الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداهم إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sada zumunci wata ɗabi'a ce ko wata wato al'ada ce wacce take mai kyau a musulunci. Musulunci ya nemi ‘ya'yansa su kasance masu sifantuwa da wannan sifa mai kyau mai ban sha'awa, sifa ta sada zumunci, sifa ta ainihin san ɗan uwanka da ainihin ƙoƙarin kusantarsa da ƙoƙarin taimaka masa da shigar masa da farin ciki wato a zuciyarsa. Allah ta'ala ya yabi masu sada zumunci a cikin littafinsa inda yake cewa wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab, waɗanda suke sada abin da Allah ta'ala ya yi umarni a sadar da shi na zumunci, sannan suke jin tsoron ubangijinsu, suke tsoron mummunar hisabi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ainihin kushewa waɗanda suke masu yanke zumunci. Allah ta'ala ce wallazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Ubangiji ce waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan kulla shi, sannan suke katse abin da Allah ta'ala ya yi umarni a sadar da shi na zumunci, sannan suke barna a bayan ƙasa. Allah ce waɗannan suna da la'ana a kansu, wa lahum su'ud dar, suna da mummunan gida, wato shine wutar jahannama. Ubangiji ya yi wa musulmi wasici da su sada zumunci a tsakaninsu. Allah ta'ala ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, kuke wa juna magiya da shi. Wal arham, haka nan ku kiyaye zumunci, ku kiyaye shi, ko kuma kuke yi wa juna ainihin magiya da zumuncin da ke tsakaninku, shi ma ku kiyaye wannan. Inna Allaha alaikum raqiba, inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Ubangiji ya kasance mai sa ido ne akan ku. Waɗannan ayoyi suna umarni da ainihin musulmi ya sada zumuncin ɗan uwansa, kamar da suke hana musulmi ainihin ya ainihin yanke zumunci da ke tsakaninsa ɗan uwansa musulmi. Amma da yawa daga cikin musulmi sai ka kamar ba su taɓa jin waɗannan ayoyi ba, kamar ba a karanta musu wannan ayoyi ba, tare da cewa ainihin bata zumunci da yanke zumunci wani abu ne da yake cikin kaba'ira, manya-manyan laifuffuka da Allah ta'ala ya yi alkawarin narko ga dukkan wani wanda ya faɗa a cikinsu. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce lalle lokacin da Allah ta'ala ya halitta, har lokacin da ya gama halitta, sai ainihin zumunci sai take cewa haza maqamul a'id bika min al-qati'ati. Gani ya Ubangiji a tsaye a matsayin wani wanda yake neman ka tsare shi daga yanke shi, wato daga yanke wannan zumunci. Sai Allah ta'ala ya ce da ita na'am, amma tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki. Ba kya sha'awar in sadar da wanda ya sadar da ki, in kuma yanke wanda ya yanke ki? Ta ce bala ya rab, haka nake sha'awa ya Ubangiji. Annabi Allah ta'ala ce fa huwa laki. Saboda wannan haƙƙin ki ne. Ubangiji ya ɗaukar wa zumunci wannan alkawari. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah ya sadar da shi, wato Allah ta'ala ya tallafa masa, ya agaza masa, ya ba shi dacewa cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya yanke zumunci, ya tozarta zumunci, Allah ta'ala shi ma ya yanke shi, ya tozarta masa. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqra'u in shi'tum fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fa hal asaytum, wato ainihin hal asaytum, kuna tsammani, in tawallaytum, in kun juya baya, an tufsidu fil ard, ku yi barna a cikin ƙasa, wa taqatti'u arhamakum, ku yayyanki ainihin zumuncinku. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi.
Saboda haka Allah ta'ala Ya sanya rashin sada zumunci cikin manya-manyan laifuffuka wanda ya alkawarin narko ga dukkan wani wanda ya yi shi. Abu Huraira ya rawaito daga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yayin da Allah ta'ala ya halitta, bayan ya gama halittarsa, sai ainihin zumunci take cewa hadha maqamul a'idu biki, hadha maqamul a'idu bika. Wannan matsayi ya Ubangiji, ga na tsaya a matsayin wanda yake neman ainihin fakewa a wajenka daga dukkan wani wanda zai yanke ni. Qala, sai Allah ta'ala ya ce na eh, wato na karɓi wannan buƙata taki, zan baki kariya daga dukkan wani wanda zai yanke ki. Amma tardaina an asma min wasalaki wa an aqta man qata'aki? Ba za ki amince, ba za ki yarda in sadar da wanda ya sadar da ke ba, in kuma yanke wanda ya yanke ki? Qalat bala ya rab, ce haka nake so ya Ubangiji. Qala, Ubangiji ce fa huwa laki, to wannan na baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqra'u in shi'tum fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Annabi ya ce ku karanta wannan ayar in kun so. Shin tsammaninku shine idan kuka juya a bayan ƙasa, an tufsidu fil ard, ku yi barna a cikin ƙasa, in kuka bijire wa dokar Allah, ku zama masu barna a bayan ƙasa, ku zama masu ainihin yanke zumuncin. Anas dan Malik ya ruwaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lokacin da Allah ya halitta, ya halicci ainihin zumunci, zumunci ta kasance kamar wani reshen bishiya ne, sannan kuma mai magana da fasaha wacce take ainihin kankame da al'arshi, take cewa Allahumma silman wa salani waqta' man qata'ani. Ya Allah, ka sadar da wanda ya sadar da ni, ka kuma ainihin yanke wanda ya yanke ni. Allah ta'ala ya ce da ita ana rahmanur rahim, ni ne mai rahama, ni ne mai jin kai. Wa inni shaqaqtu lirrahimi min ismi, daga sunana ne na yanko wa ainihin zumunci sunanta. Da larabci ake ce mata arrahim, to daga arrahman arrahim Allah ta'ala ita ma ya fito mata da sunanta, ce faman wasalaha wasaltu wa man nakasaha nakastu, wanda duk ya sada zumunci ni ma sai in sadar da shi, wanda duk ya yanke zumunci ni ma sai in yanke shi, wanda duk ya saba zumunci ni ma zan saba masa. To haka Allah ta'ala ya nuna irin narkon da zai yi wa duk wanda ya sada ainihin ya yanke zumunci. Don haka ya kasance sada zumunci sifa ce daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Abu Sufyan ya sifanta shi yake cewa kana ya'muruna bis salati was sidqi wal afafi was sila. Annabi ya zo yana umartar mu da mu kasance masu yin sallah, masu gaskiya, masu kame kai, sannan masu sada zumunci. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Saboda haka za mu fahimci a kenan sada zumunci yana daga cikin abubuwan farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kirawo ainihin al'ummarsa, ya kirawo Larabawa zuwa gare shi. Don uwa mu sani sada zumunci wato hawa-hawa ne. Farkon abin da za ka sada zumunci da za ka sada shine zumunci na addini, zumunci na tsoron Allah. Menene sada zumunci na addini? Sada zumunci na tsoron Allah shine ta hanyar nasiha, ta hanyar kyakkyawar shawara, ta hanyar soyayya, ta hanyar nuna adalci, ta hanyar tsayawa da haƙoƙin da suke na wajibi da haƙoƙin da suke na mustahabbi gwargwadon iko, da ainihin barin cutar da ɗan uwa da sauran abubuwa masu kama da haka. Sannan sada zumunci wanda yake na tsakaninka da ‘yan uwanka waɗanda suke makusantanka, ta hanyar taimaka musu, ta hanyar ba su buƙatunsu da abin da suke buƙata a wajenka in kana da iko. Mu sani sada zumunci yana daga cikin abin da yake ainihin zama sanadiyya sila ta haɓakar dukiya, sila ta ƙara ainihin jinkiri a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya magana bisa san zuciya yana cewa a hadisin Anas, man sarrahu an yabsuta lahu an yabsuta Allahu lahu fi rizqihi wa yansa lahu fi atharihi falyasil rahima. Wanda duk yake da sha'awa, yake son Allah ta'ala Ya ainihin yalwata masa arzikinsa, ya ba su jinkiri a rayuwarsa, ko ya sada zumuncinsa. Wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya nuna mai sada zumunci na hakika shine wanda yake sada zumuncin shi dan Allah, wato wanda yake yi dan Allah ya ce ayi, dan yana neman yarda Allah, ba dan ainihin wancan yana zuwa wajensa ba bara shi ma ya rama masa. To ba dan ramuwa yake yi ba, ba ranko yake yi ba, biyan bashi yake yi ba, a'a, yana yi ne dan Allah. Shi yasa ma mai sada zumunci na hakika shine wanda zai sada maka zumunci yayin da kai ka yanke nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa alwasilu bil mukafi, walakin alwasil alladhi idza qata'ata rahimahu wa salaha. Annabi ya ce wanda yake mai sada zumunci na hakika ba shine wanda yake biyan bashi ba, ba shine wanda yake ramuko ba, shine wanda in ka yanke masa zumunci shi sai ya sadar maka ita. Saboda haka sada zumunci yana da amfaninnika da yawa 'yan uwa musulmi, yana daga cikin kamala ta imani da musulunci, yana daga cikin ainihin dalilin haɓaka arziki da hauhawarsa da ainihin jinkiri da albarka a rayuwa, yana kuma sa bawa ya samu yarda Allah. Wannan kaɗan daga cikin ainihin amfanin sada zumunci a musulunci. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa wannan rayuwa ba za mu ribace ta ba matuƙar ba mu bi tafarkin da Allah ta'ala ya tsara mana ba, ba mu bi tafarkin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Allah ta'ala ya ba mu gamdakatar, ya ba mu dacewa, ya ba mu tsoron Allah a cikin zuciyarmu, ya ba mu soyayyar juna dan Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.